Abin takaici, wani magidanci mai suna Aliyu Hussaini ya kashe matarsa uwar 'ya'yansa guda biyar mai suna Aishatu Abubakar, wadda ake kira da suna Sabuwa. Sa'an nan ya yi amfani da wasu sassan jikinta, wanda hakan ya sa ake zargin ya yi tsafi ne kawai da ita. Wai duniya ina zaki da mu ne? Jaridar Daily Nigerian ta rawaito lamarin ya auku ne a ranar Talata 23 ga watan Yuli a gidansu da ke unguwar Arhan Kunu cikin ƙaramar hukumar Mubi ta jihar Adamawa. Sa'an nan ya ajiye gawarta a gaban asibitin garin. Wata 'yar uwar marigayiyar ta bayyana mana lamarin kamar haka. Akwai 'yar uwata da ke aiki a asibitin. Ita ce ta kira mu tana faɗa mana cewa an jibge gawar Sabuwa a bakin asibitin. Dama da misalin ƙarfe 10 na safe ne yaron Sabuwa ya rugo gidanmu a guje yana kuka cewa wai baba ya kashe mamata. 'Yar uwar marigayiya Sabuwa ta ci gaba da cewa, lokacin da yaron ya zo, mun ɗauka irin rikicin ma'aurata ne da suka saba yi, har sai da aka kira mu daga asibitin akan cewa an kawo gawarta. A lokacin da muka ga gawar, mun tarar da shi a cikin wani irin mummunan hali. 'Yar uwar mamaciyar mai suna Rakiya ta bayyana cewa an yanki naman cinyar marigayiyar, sa'an nan an yaga bakinta an yanke harshenta, sai kuma aka fasa cikinta, aka cire hantarta da wasu kayan ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle wannan rashin imani da yawa yake. Rakiya ta ci gaba da cewa, ko da suka isa gidan mamaciyar ba su tarar da wata alama da ke nuna an yi dambe a gidan ba, sakamakon mijin nata da abokansa sun gyara gidan tsaf-tsaf, amma daga bisani sun miƙa wasu wuƙaƙe guda uku da suke zargin da su aka yi amfani wajen kashe ta. Sai dai wani maƙwabcin ma'auratan ya bayyana cewa tuni mijin matar ya miƙa kansa ga jami'an 'yan sanda, amma fa ya musanta maganar cewa shi ne ya kashe matar tasa. Sai dai ya ce wai ya yi mafarkin yana sukar wani farin abu da wuƙa, amma fa ba matarsa ba ce a mafarkin. Ga dai abin da mijin marigayiyar ya faɗa domin yunƙurinsa na goge wannan zargi da ake masa. Na yi mafarki a daren, wai wani farin abu ya kai min hari, inda muka fara faɗa, na dinga caka masa wuƙa. Ina farkawa sai na tarar da gawar matata a kwance cikin wannan hali. To a nan dai ma iya cewa ƙurunƙus, in ji masu shirya tatsuniya. Da yake tabbatar da aukuwar lamarin, kakakin 'yan sandan jihar DSP Suleiman Nguroje ya bayyana cewa sun kama Hussaini, wato mijin marigayiyar, kuma tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya ba da umarnin fara bincike. To a nan kuma sai dai mu ce Allah ya sa hukuma ta yi bincike na tsakani da Allah, sannan ta tabbatar da adalci akan wannan al'amari. Amin.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.